Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda za ku bi domin ku buɗe YouTube channel sama da 10 a account ɗaya. So ku biyo mu kai tsaye domin ganin yadda za mu yi wannan aiki. So amma kafin mu kai ga shiga cikin wannan shiri namu, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribing, sa'annan ku danna alamar ƙararrawa, sa'annan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Mun gode. So sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da farko za ka je ka nemo browser ka. So yanzu mu da yake za mu yi amfani da abin da ya shafi Firefox. So ga ta nan, sai mu clicking ɗinta. Ok, bayan mun yi clicking ɗinta, sai mu je can kan search place na browser mu, sai mu click na shiga nan kamar haka. So bayan mun yi click ɗin shi, sai mu rubuta studio, ga nan, .youtube.com. So kun ga already gashi ma ta bamu shi. So sai mu click na shi, ma'ana mu danna go, sai mu ɗan jira. Ok, mu ɗan dai sake jira. Ok, so bayan ta nuno maka fuska kamar haka, so abin da za ka yi, in ka lura daga nan ƙasan screen ɗinka a ɓangaren hagu, za ka ga wani tambarin settings, sai ka yi click ɗin shi, ga nan. So bayan ka yi clicking ɗin shi, za ta nuno ma fuska kamar haka. Ga nan inda aka rubuta general, channel, da upload, da post, da permission, da community, da agreements. So sai ka je daidai wajen channels ɗin nan, sai ka yi click nashi. Ok, so bayan ka yi click ɗin shi, sai ka koma daidai wajen inda aka rubuta advanced settings, sai ka yi click nashi. Bayan ka yi click ɗin shi, za ta nuno maka wannan fuskan kamar haka, sai ka ja screen ɗinka zuwa sama. Ok, kai ta ja dai har zuwa sama. To bayan ka ja shi zuwa sama har zuwa ƙarshe, za ka ga wanda aka rubuta manage YouTube account, sai ka click nashi kamar haka, ga nan. So amma ka lura, dole ne in za ka yi wannan aikin sai ya kasance kana da Google account. Bayan kana da Google account, sannan kuma ka yi signing da wato Google account ɗinka, sannan kuma ya kasance cewa a can baya ka taɓa buɗe YouTube channel, sannan za ka yi wannan aiki. So idan baka san yadda za ka buɗe YouTube channel farko ba, so already dama na riga na yi bidiyon a baya, sai ka je ka shiga channel ɗin ka kalla. So bayan ta nuna ma fuska kamar haka, so za ka ga wanda aka rubuta add or manage your channel kenan. So sai ka click na shi, ga nan. Bari mu ɗan jawo screen ɗinmu, ga nan, sai ka click ɗin shi, ga nan. Sai mu ɗan jira. Sai mu ɗan jira. So ok, so bayan ta nuna maka fuska kamar haka, so za ka ga idan ka lura, za ka ga cewa akwai wurin da aka rubuta create a channels. To wannan wurin shine za ka yi, za ka shiga domin ka sake buɗe wata YouTube channel ɗin. So a wannan matakin za ka iya buɗe YouTube channel sama da 10. So bayan ka buɗe YouTube channel ɗin da farko, in ka shiga, so za ta nuna maka farkon dashboard. So a wannan lokacin za ka sake shiga daidai wanda ka ga na shiga ɗin nan, sannan ka sake buɗe wata. Haka za ka yi ta yi, haka za ka yi ta yi har ka buɗe YouTube channel sama da 10. So kun ga wannan daidai create channel ɗin nan, so a nan ne za ka shiga ka yi creating ɗin channel ɗinka kamar yadda na gaya maka a baya. So wannan shine hanyar da za ka bi domin ka buɗe wato YouTube channel sama da 10 a account ɗaya. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Ƙarshen wannan shiri namu kenan na wannan lokacin, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu da ku. Mun gode.